Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
A daidai lokacin da Kishiran ya bar wannan ƙauye na Lindal domin ya je birnin Lindal, sannan kuma ya biya ta gida domin ya san abubuwan da ke faruwa dangane da halittun da ya gani a wannan ƙauye. Yana tafiya ne a cikin duniyarsa ɓacacciya mai sauri a yayin da ya doso wannan katafaren birni na Lindal. A daidai lokacin da ya doso wannan gari na Lindal a misalin safiya, wato wayewar gari kenan, sai ya tarar da cewa da yawa daga cikin mutanen wannan gari sun kasance suna bacci. Haka zalika wasu ɗaiɗaiku daga cikin mutane sun ɗan fito waje, wasu suna gyare-gyare na gidajensu kamar shara, wasu kuma suna shirye-shirye na fita aiki kamar gona da sauransu, wasu kuma kwata-kwata sun fito ne waje domin su sha iska. Kishiran ya kukkutsa cikin wannan gari da sauri da sauri, ya kutsa ko ina da ina, ya tabbatar da babu wata halitta da ya gani ko kuma ya ji wani labari daga wani cewa wata halitta ta fito. Duk da haka sai ya ce a ransa bari dai ya je gidan sarki ya ji ko akwai wani abu da yake faruwa. Sai ya tasamma gidan sarki. Da ya isa gidan sarkin wannan katafaren birni, sai ya ɗan dakata kaɗan domin ya gani ko akwai wani wanda zai yi wata magana dangane da wani halitta ko kuma ya kawo wani rahoto a cikin fada dangane da ya ga wata halitta. Saboda haka sai ya ɗan jira a cikin fada. A lokacin sarki bai ma fito ba fada. Kwata-kwata sarki yana gida yana sharar baccinsa. Don haka sai Kishiran ya ce, kai, wai in tsaya in jira sarkin nan ya fito kuwa ko za su tattauna wani abu ko kuma dai kawai in tafi in rabu da shi. Sai Kishiran ya ce, kai, bari ɗan in jira kaɗan in gani idan sarkin ya jima bai fito fada ba sai in ƙarawa ta gaba kawai, domin gaskiya bani da lokacin ɓata lokaci. Saboda haka sai Kishiran ya samu wani wuri ya ɗan laɓe a cikin fada. Har ila yau dai yana cikin duniyarsa ɓacacciya domin babu wanda ya isa ya gansa a cikin wannan yanayi. Da Kishiran ya ɗan yi jira kamar na minti 2 zuwa 3 har ma ya kai 4, sai ya ce to gaskiya ni tafiya zan yi in bar wannan gari. Da alamar dai suna zaune cikin salama, babu wani abin da ke damunsu. Saboda haka sai Kishiran ya ruga da gudu ya kuma bar wannan gari. To da ya ruga da gudu yana tafiya ne a cikin duniyarsa ɓacacciya mai sauri. Don haka shi kuma daga wannan nahiya zuwa wata nahiya tafiya ce mai nisa. Don haka Kishiran sai ya ƙara gaggautawa domin ya isa asalin garin Rimkishtan. Domin garin Rimkishtan kwata-kwata baya wannan nahiya tasu. Hasali ma baya nahiya wadda ake samun mutane gama gari. Domin su 'yan garin Rimkishtan sun kasance ba mutane ba ne gama gari, suna da wasu baiwa kala-kala wanda da wannan baiwa ne suke tserewa ragowar mutane wurin gudanar da wasu al'amura wanda mutane ba sa iya ba. Kishiran dai yana ta gudu yana ta gudu a cikin iska sai ya lulaƙa sama. Da ya lulaƙa sama da ya kai wata ƙololuwa a sama sai ya karkata akalarsa zuwa wata nahiya. Idan kana tafiya a cikin wannan yanayi na sauri, to za ka kasance tamka a mafarki. Domin kuwa kana ƙeƙƙetare hijabai wanda suke sha makanta garuruwa da yanayi guda biyu. Al'amari ne na sauri da hanzari, al'amari ne na duniya ta aljanu. To da yake tsakanin nahiyar da ya baro da kuma nahiyar da zai je ta Rimkishtan ya kasance akwai tazara mai tsawo a tsakaninsu, to sai da ya tafiya mai tsawo kafin ƙarshe ya bayyana a cikin bangon garin Rimkishtan. To lokacin da ya isa bangon garin Rimkishtan sai ya kai wani shamaki wanda aka sha makanta domin kada kowa ya ringa shiga garin yadda yake so. Wato shamaki ne kamar wani labule na hasken zumra. Tun lokacin da aka kafa garin Rimkishtan shekaru aru-aru, wannan shamaki yake nan, kuma duk wanda zai shiga cikin wannan haske na shamakin nan to sai in ya kasance ɗan garin Rimkishtan. In ba haka ba Gaba ɗaya ƙonewa zai, domin hasken zumura zai ƙona shi. Lokacin da ya kai wurin wannan haske, sai ya dawo duniya bayyananniya, ma'ana ya bayyana ya kuma tsaya a kan ƙafafunsa, amma bai shiga wurin wannan haske ba, ya tsaya dai yana kallonsa. Sai ce, "Kai, lallai na ɗan jima rabona da gida, har na ji daɗi da na ga wannan haske," ya ce a ransa. Sai kawai ya shiga cikin wannan haske. To wannan haske idan za ka shiga cikinsa ba za ka iya shiga ɓatattar duniya ba, dole sai kana duniya bayyananniya. Domin kuwa idan ka gwada shiga a cikin duniya ɓatacciya mai sauri, ka shiga cikin wani haske, shi kenan ka ɓata har abada, dan za ka yi ta tafiya ne ba za ka iya dawowa ba. Kuma kowane ɗan garin Rumkistan ya san da wannan ƙa'ida. Don haka duk wani sauri da suke yi, da sun zo wannan wuri za ka ga sun tsaya sun bayyana. Sai su tsaya a kan ƙafafunsu sai su taka. Kuma dole ne sai mutum ya taka ya shiga cikin wannan haske, ya ɗan yi tafiya da ƙafafunsa kamar ta minti 2. Sannan haske ne mai haske sosai yana ɗauke ido, kamar yadda dama hasken zumura yake a al'adance. Da Kishiran ya gama ‘yar tafiyarsa ya shiga cikin wannan haske mai haske, sai ya isa cikin garin Rumkistan. Ma'ana gaba ɗaya wannan haske sai ya yi sai ya gansa a cikin garin Rumkistan. To kamar yadda kuka sani, garin Rumkistan ba shi da rana ba shi da dare. Wani yanayi gare sa tsayayye wanda yake yadda tamkar magarba, kuma ba magarba ba. Domin kuwa wannan yanayi ya fi magarba duhu, kusan ma za ka iya cewa duhun ne kawai a wannan gari. Domin kuwa sai an yi amfani da hasken zumura ake iya haska wannan gari. Amma muƙaddara a kakkashe duka hasken zumura na wannan gari, to za ka ga ɗan hasken sama kaɗan, amma haske ne wanda bai taka kara ya karya ba. Za ka ɗan gane cewa wannan dai ga sama, ɗan hasken ta kaɗan zai nuna. To shi ne yanayi na wannan gari. Kuma wannan haske ba zai nuna maka asalin abin da yake kan hanyar tafiyarka ba, domin za ka iya tuntuɓe ka faɗi ma. Kuma su 'yan garin Rumkistan ba sa buƙatar haske ne sosai, kasancewarsu kusa da aljanu, su kuma aljanu sun fi son duhu a kowane yanayi. Shi ne ma dalilin da ya sa 'yan garin Rumkistan sun kasance mutane amma kamar aljanu. Kaɗan daga cikinsu ne ma suka san cewa akwai rana a wata nahiya daban. Wasu daga cikinsu ma ba sa fita kowace nahiya sai a nan. A nan suka gama rayuwarsu, a nan za su mutu kuma. Shi ya sa ba ƙaramin abu ne mai wahala ba ka ga ɗan garin Rumkistan kamar yadda Kishiran ya bayyana a cikin garin birnin Star. Domin da a ce tun farko ba a yaga wannan labule ba wanda ya sha makanta mutane da kuma aljanu, da kwata-kwata ma Kishiran ba lalle ne ya fita zuwa wata nahiya ba. Zai zauna ne a cikin garin Rumkistan cikin salama. Domin dama amfanin fitar tasa shine domin ya tara runduna wadda ta kai sunanta runduna, domin a zo a yaƙi su Zurman da sauransu. Da idon Kishiran ya washe, sai ya gansa a cikin garinsu na Rumkistan. Sai ya tafiya kaɗan, da ya tafiya sai ya jujjuya gefen hagu da dama yana ganin mutanen da ya saba gani na garinsu. Ga shi nan mutane sun bazama suna harkokinsu yadda ka san dama can haka yanayinsu yake da rana ko da daddare. Kuma su da kansu suke gane lokacin da za su je su kwanta su huta, domin su bacci da hutu a wurinsu jima yake ba a yi ba. Domin kuwa sun kasance ba sa gajiya da sauri. Kuma 'yan garin Rumkistan sun kasance ba sa mafarki sai dai face su gansu a cikin dai garinsu. Kusan ma dai duk ɗan garin Rumkistan in yana mafarki to a garinsa zai gansa, sannan duk kuma abin da ya faru a cikin wannan mafarki zai kasance da gaske shi ne dai ya je ya yi. Alamar dai duniyarsu kusan ita ce dai duniyar mafarkin da mutane gama gari suke gani. Taƙaice wannan duniya ita ce dai duniyar da aljanu suke shiga da kuma mayu. Domin kuwa a garin Rumkistan za ka iya ganin aljani kai tsaye, babu wani shamaki tsakaninka da shi. Amma akwai wata ƙa'ida da take saɓawa wannan, kamar misali idan aljanun ba sa so mutane su gansu, to sukan shige bayan labulen da ya raba tsakanin mutane da aljanu. Domin wannan duniya ta garin Rumkistan ta kasance ba ta kai ƙarfin duniyar bayan labulen aljanu ba. Misalin da yake tabbatar da wannan shine mayu.
Mayu sukan ci maita, ma'ana su haɗa kwantiragi tsakaninsu da aljanu domin su buɗe musu ido, su kuma ba su damammaki na tashi da kama mutane da sauransu, har ma su ba su damar shiga duniyar mafarki. To wannan duniyar mafarkin da mayu suke shiga ai ba su kai aljanun ba, domin akwai lokacin da mayun ba sa iya ganin aljanu in sun shige duniyarsu.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.